Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV yau Litinin 20 ga watan Mayu na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alayhi salam, wanda ba shi da bambanci da 12 ga watan Zulƙada na shekarar 1445 hijirar ma'aiki annabin tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Kaso mai tsoka na likitocin ƙasar nan sun sauya sana'a ko kuma sun fice daga ƙasar nan. Gwamnan Kano ya ce zai yi gaggawar taɓa hannu idan kotu ta yanke hukunci kan matashin da ya kunna gobara a masallaci. Wani malamin makaranta ya tattara kuɗaɗen jarabawar WAEC da NECO na ɗalibansa ya tsallake. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, kotun kolin Afirka ta Kudu ta haramta Jacob Zuma tsayawa takarar majalisar dokoki a ƙasar. Idan labaran ya koma babin wasanni, Brazil ce za ta karɓi bakuncin kofin duniya na mata bayan ta nasara akan Belgium, Netherlands da kuma Jamus. Masu kallon mukanin kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika ta'aziyar mutuwar shugaban Iran Ibrahim Raisi da ministan harkokin waje Hussein Amir Abdullahi da sauran abokan tafiyarsu sakamakon hatsarin jirgin sama. A wata ta sanarwa da fadar shugaban ta sanar a babban birnin tarayya Abuja, ta ce Tinubu ya bayyana damuwa game da wannan tsautsayin kuma ya siffanta Raisi a matsayin shugaban da ya mayar da hankali wajen ci gaban Iran. Da yake ta iyalansa alhini, shugaba Tinubu ya yi addu'ar ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma ci gaban ƙasar na Iran. Rahotanni sun ce babu wata alaƙa mai girma a hukumance tsakanin Najeriya da Iran, to amma akwai mabiyan mazhabar Shi'a masu yawa a ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky waɗanda suke samun goyon bayan Iran ɗin. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa ta ce fiye da rabin likitocin ƙasar nan ne ba su sabunta lasisinsu ba a shekarar 2023 da ta gabata. Abin da ke nufin mai yiwuwa ko dai sun tsallake sun bar ƙasar nan ko kuma sun canza sana'a. Shugaban ƙungiyar Farfesa Bala Audu ya ce a shekarar da ta wuce likitoci kimanin 50,000 ne kawai suka sabunta lasisinsu na aiki a cikin adadin likitoci kimanin 130,000 da ake da su a faɗin ƙasar nan. Ya ce likitocin ƙasar nan suna aiki kusan tsawon sa'o'i 24 a mafi yawan lokuta saboda yawan aiki, kuma ba tare da an ƙara musu haƙƙoƙin aiki ko gwargwadon aikin da sadaukarwar da suke yi ba. Farfesa Bala Audu ya ce likita ɗaya a Najeriya yana duba kimanin mutane 6,000, ninki 10 na abin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ƙayyade na likita ɗaya ya duba marasa lafiya 600. A cewar sa, irin wannan yawan aikin na taɓa lafiya da ƙwazon aikin likitoci a ƙasar nan, inda a cewarsa a baya-bayan nan har aka samu likita ya rasu saboda sakewar aiki. Rundunar sojojin ƙasar nan ta ce ta ceto mutane 386 daga hannun mayaƙan Boko Haram a cikin dajin Sambisa. Bayanai na nuni da cewa mafi yawan waɗanda aka ceto ɗin sun shafe kusan shekaru 10 ana garkuwa da su a wannan gandun dajin. Wannan ya biyo bayan wani samamen haɗaka da dakarun suka kai ƙarƙashin jagorancin runduna ta bakwai wanda Birgediya Janar Adamu Garba Haruna ke jagoranta. Akasarin waɗanda rundunar sojin ta samu nasarar kuɓutarwa mata da ƙananan yara ne waɗanda suka shafe tsawon shekaru suna hannun mayaƙan Boko Haram. A lokacin samaman, waɗansu 'yan ta'addan sun miƙa wuya kuma dakarun sun yi nasarar ƙwato wasu kayayyaki. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce a shirye yake da ya saka hannu akan dukan hukuncin da kotu za ta yanke akan matashin da ake zargi da cinnawa masallata wuta a lokacin da suke tsaka da sallar subahi a cikin masallaci a ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa ta jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a jiya Lahadi yayin ziyarar da ya kai na gani da ido a asibitin Murtala, inda majinyatan ke samun agajin likitoci inda suke duba lafiyarsu. Gwamnan Kano ya ce gwamnatin Kano ta yi Allah wadai da wannan lamarin, inda take cewa akwai tsantsar rashin imani a cikinsa a ce mutane suna tsaka da sallah asubahi a zo a cinna musu wuta babu gaira babu dalili. Rahotanni sun bayyana cewa akalla dai mutane 15 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan ibtila'in da ya afku tun a ranar Lahadin makon jiya da ta gabata, wanda ake zargin rabon gado ne sila. Tuni dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta ASP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce matashi mai suna Shafi'u Abubakar yana hannunta, kuma da zarar an kammala bincike za a miƙa shi gaban kotu. Iyayen yara a jihar Oyo sun shiga tashin hankali bayan shugaban makarantar da yaran suke zuwa ya cika wandonsa da iska da kuɗin jarabawar kammala sakandare ta WAEC da NECO na ɗaliban nasu. Rahoton na zargin shugaban makarantar ya tattara dukkan kuɗaɗen ne, sa'an nan aka neme shi aka rasa, ya yi layar zana.
Shugaban Planet TR Founder Adeje Kula Sisi ta wallafa hakan a shafinta na Facebook cewa iyayen yaran sun shiga mawuyacin hali saboda rashin tabbas na jarabawa da yaran su take ciki. Rahotanni sun bayyana cewa sai da ya tattara dukkan abin da ya mallaka, ya sayar da gidansa, sa'an ya tsallake bar nan gida Najeriya. Wannan ibtila'in ya faru ne a wata makarantar sakandare da ke yankin Amuro a ƙaramar hukumar Egbeda a Ibadan. Sai dai rahoton bai bayyana sunar makarantar ba da kuma sunan malamin da ya tsallake da kuɗaɗen. To madalla, barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, shugaban Rasha Vladimir Putin ya tattauna da sabon shugaban Iran na riƙon ƙwarya Muhammad Mukhbar, inda ya bayyana marigayi Raisi a matsayin abokin hulɗa na gari. Fadar Kremlin ta tabbatar da tattaunawar tasu ta wayar tarho, inda ɓangarorin suka jaddada aniyarsu ta yauƙaƙa alaƙa tsakanin Iran da Rashar, kamar yadda kamfanin yaɗa labarai na Reuters ya ruwaito. Iran babbar ƙawar Rasha ce ta fannin ayyukan soji tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da hare-hare a kan Ukraine a shekarar 2022. Tun da farko Putin ya bayyana alhininsa bayan bullar labarin rasuwar shugaba Raisi ta hatsarin jirgin sama samfurin mai saukar ungulu, ko kuma mu ce helicopter. Putin ya bayyana marigayi a matsayin cikakken abokin Rasha kuma ƙwararre a ɓangaren siyasa. Har ila dai a labaran wajen Najeriya, kotun kolin Afirka ta Kudu ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasar wanda tuhume-tuhumen rashawa suka masa da baibayi, Jacob Zuma, bai cancanci tsayawa takara a zaɓen 'yan majalisun dokoki da za a gudanar ba a mako mai zuwa. Wannan hukuncin zai harzuka magoya bayan Zuma tare da jawo fargabar yiwuwar tashin hankali gabanin zaɓen da za a gudanar ranar 29 ga watan nan na Mayu da muke a ciki, wanda shine mafi yawan 'yan takarkaru da suka tsaya takara tun a shekarar 1994. Kotu ta yi watsi da ƙorafin Zuma game da matakin hukumar zaɓen ƙasar, wanda ta haramta masa takara sakamakon zamansa na watanni 12 a gidan kaso. An yankewa Zuma, wanda ya murabus a shekarar 2018 sakamakon zarge-zargen da suka shafi rashawa da cin hanci na watanni 15 tun a shekarar 2021 sakamakon samunsa da laifin raina kotu, sai dai daga bisani zaman watanni 3 ke kacal ya fito. Yayin yanke hukuncin, alkalin kotun Lorna Tauran ya ce bayan tabbatar da cewa an taɓa yankewa Zuma hukuncin zaman kaso na watanni 12, dokokin ƙasar sun haramta masa takarar zama ɗan majalisar dokoki a faɗin ƙasar. Yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. An bayyana sunan ƙasar Brazil a matsayin wadda za ta karɓi baƙuncin gasar kofin duniya ta mata na shekarar 2024 da ke tafe. Ta samu nasara kan Belgium da Netherlands da kuma Jamus da suka nema su ma. Su ne ƙasashe na farko da suka nemi 'yancin samun ƙuri'u, sai dai Brazil ta samu ƙuri'u 119 a taron da aka yi a Bangkok a ranar Juma'ar da ta gabata. Wannan ne karon farko da wata ƙasar kudancin Amurka za ta karɓi baƙuncin gasar kofin duniya ta mata. "Muna taya Brazil murna," in ji shugaban FIFA Gianni Infantino. A watan Afrilu ne Amurka da Mexico suka fice daga neman ɗaukar nauyin gasar ta haɗin gwiwa, inda suka mai da hankali wajen ƙoƙarin neman damar samun ɗaukar nauyin gasar na shekarar 2030 da ke tafe. Haka kuma Afirka ta Kudu ma ta kwatanta irin wannan na ficewar a watan Nuwambar bara. Brazil dai ta karɓi baƙuncin kofin duniya na maza a shekarar 1950 da kuma shekarar 2014. To masu kallon abin da ya samu kenan, sai dai kafin karkare ga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farko kun ji cewa kaso mai tsoka na likitocin ƙasar nan sun sauya sana'a ko kuma sun fice daga ƙasar nan. Gwamnan Kano ya ce zai gaggawar taɓa hannu idan kotu ta yanke hukunci kan matashin da ya kunna gobara a masallaci. Wani malamin makaranta tattara kuɗaɗen jarabawar WAEC da NECO na ɗalibansa ya tsallake da su. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, kotun kolin Afirka ta Kudu ta haramta Jacob Zuma tsayawa takarar ɗan majalisun ƙasar. Can kuwa ɓangaren wasanni, tuni kun ji cewa Brazil ce za ta karɓi bakuncin gasar kofin duniya ta mata bayan nasara akan Belgium, Netherlands da kuma Jamus. Za ku iya bibiyar ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka mahara shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng wanda za ku iya samu yan na salula. A madadin shugaban gidan talabijin na Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Amina Almuhandis ne sada da ku. Shabu Abdullahi suna na ke cewa kwa lafiya daga nan